Bismillahir Rahmanir Rahim. Tubali wato Dr. Rayyan, babi na 82. To shi yasa wannan abin na faruwa na tattara na koma ƙasata ta haihuwa. Kuma a lokacin ina da cikin Riyam Nasara da Zaitun har na wata 4, shi ya sani. Na ƙi sanar ma iyayensa ne don na ji gaba ɗaya ƙasar na tsane ta. Ba na son komai na ƙasar. Gani nake yi ƙasa ce da babu amana. A nan ɗigan mu da ke can bayan gida baban shi na je. Na ɗauki e-passport na da komai nawa. A ciki kuma na yi ta zama ba tare da sanin kowa ba har komai na tafiya na ya kammala. Na tafi gidan babansa kuwa duk sun shiga tashin hankali jin labarin rasuwarsa. Don har can ƙaninsa Mustapha Jeto, amma dan ba a san sa ba an ƙi a saurare sa. Dole ya dawo suka yi ta zaman makoki. Amma malam ya ƙi amincewa, shi cewa yake shi faɗansa da jikokinsa na raye. Su ko yaransa sai suke ga mutuwar ce ta gigita shi. Ni ma a zato na Sarayyan ba sa raye, shi yasa ban da bin ta kan Najeriya ba, sai da ina yawan gaya wa Siriyam Nasira cewa su asalin 'yan Najeriya ne. Ina ba su labarin komai. Sai ranar da na ga gidajen tiban da jaridun ƙasar mu suka rinka haska hoton fuskar Rayyan ne a matsayin wanda ya taimaki 'yar wani babban gwamnati. Ina ganin sa naji a jikina ɗana ne. Ganin sunansa ya ƙara bani ƙarfin gwiwa, musamman in na duba kamar su da Riyam Nasara da kuma kamannin mahaifinsu. Haka yasa na amince da nacin Riyam Nasara na son zuwa. Kana shi ko da ke ɗan rawar kai ne yana bibiyar mutanen ƙasar nan a shafukan sada zumunta. A nan ya ga Ahmad Nasir har suka saba. Sai daga baya muka gane shi ɗan ƙanwar babansu ne. Shi 'yan wansa ne, shi yasa nake ce muku. Ta kare maganar tana shafa kansa. Jannat kam har yanzu hawaye take zubdawa. Shi ko Baba Mauɗa cikin fargaba ya ce, Alhaji Bala Tambari, kullum tambayar ka nake ina Barista Abdul Karim Sale Dakata, amma ka ƙi gaya min komai a kansa. Ya tsawon shekara 3 kenan ina tambaya. Tunda ka ƙi sanar min, bari in tambayi Kabiru. Ya kara maganar yana fuskantar Barista Kabir. Shi ko Alhaji Bala Tambari wani irin raunataccen kuka ne mai sassanyen sauti ne ya subce mishi. Shi ma Barista Kabir haka ne mai sassanyen sauti ya subce mishi kukan. Yayin da tuni Anti Dijat ma ta kifa kanta bisa cinyarta. Cikin tsananin tashin hankali Baba Maudo ya matso gaban Barista Kabir. Murya na rawa ya ce, Kabir, ka tuna ni ko? Kai kawai ya gyaɗa masa yana mai sakin shashshekar kukan da ya sa jikin Jannat fara wani rawa mai haɗe da tasowar kuka. Shi kuwa Baba Maudo cikin taraddadi ya ce, Kabiru, ina Barista Abdulkarim, ina yake? Ina Zainab mai ta haifa? Cikin tsananin kuka Barista Kabir ya ɗago kansa tare da nuna masa Jannat. Murya na rawa, hawaye na kwaranya, ya ce, Gata, ita ce abin da Zainab ta haifa, ita ce ‘yar yaya Abdulkarim. Sai kuma ya tallafa kansa da tafukan hannunsa duka biyu yana sakin shashshekar kuka. Ita kuwa Jannat idanu ta zazzaro ta zuba masa tamkar wacce ba ta hayyacinta. Shi kuwa Rayyan da sauri ya rumtse ƙwayar idanuwansa da ya ji suna tsatsafo wasu azababban hawayen tausayin Jannat. Domin tuni ya gano inda maganar Barista Kabir ta dosa. Tafin hannunsa ya sa kan tafin hannunta ya haɗe su kif, yatsunsu ya sarƙafe da na juna. Wani irin masifaffen rauni, tausayi, jin ƙai Jannat ne suka rufe masa zuciya da jiki baki ɗaya. Haka ya sa tuni hawaye suke kwaranyo masa, yayin da tuni Anti Dijat ma take wani kuka mai sassanyen sauti. Abba Rayyan kuwa kan shi ya kife a jikin kujerar domin dama ya zaci haka. Mami ko wani irin tausayi da son Jannat ya kulle zuciyarta. A zahiri take ganin kamannin fuskar Zainab ɗin kan fuskar Jannat domin kama ce ta haɗi. Shi kuwa Baba Maudo dafa kafaɗar Barista Kabir ya tare da cewa, kada ka ce min ba sa raye, kada ka ce min haka, ba na son jin haka. Amma batun Jannat ‘yarsu ce kam na gamsu, kuma na daɗe da tuna hakan tun ran da na ji sunanta domin kamanceceniyarta da Zainab sun ƙazanta. Kada ka ce min marainiya ce. Zuwa yanzu gaba ɗaya falon babu wanda rauni bai rufe sa ba. Mami kam ita ma tuni hawaye take yi. Dr. Saja ma kifa kansa ya bisa hannun kujerar yana zub da hawaye. Alhaji Bala Tambari kuwa rumtsa idanuwan shi kawai yayi yana mai jin rauni. Riyam Nasra da Ramadan kuwa idanu suka zuba wa barista. Shi kuwa barista a cikin muryar kuka ya ce, marainiya ce, maraici mafi muni. Maraici ne da ban taɓa jin irinsa ba a duniya ko da a littafai da fina-finai. Domin maraici ne da ita kanta bata sani ba, maraici ne da aka hana ta amfanin iyayenta bayan ransu. Maraici ne da ba a bata ƙofar yi wa iyayenta addu'a ba saboda masifar son duniya. Ya Idi da hannunsa ya kashe ɗan uwanmu ƙaninsa mai bin sa, ni kuma yayana da nake ƙi. Zuwa yanzu wani irin tsuma jikin Jannat ya fara yi tare da jin wani irin tashin hankali yana ziyarto ta. Shi kuwa Barista Kabir cikin rauni ya ci gaba da basu labari kamar haka. Su uku kacal iyayenmu suka haifa, Yaya Idi shine babba, sai Yaya Abdulkarim Kana ni ne ƙarami. Iyayenmu sun rene mu cikin aminci da bamu kyakkyawar tarbiyya har muka girma. Ya Idi ya faɗa kasuwanci cike da zalamar ganin ya zama shahararren mai kuɗi. Shi ko ya Abdulkarim ya ba karatu muhimmanci, inda burinsa ne ya zama cikakken lauya. Allah ko ya cika masa burinsa. To amma fa ya Idi baya gode wa Allah kan abin da ya basa. Shi yasa kullum na wani yake hangowa. Ya samu abokai masu irin zuciyarsa. Haka yasa mugayen zukatansa haɗewa. Ya Idi ya yi aure, matarsa Amina, mahaifiyar Janet kenan. Kana bayan ita ya auri mominsa Aziz, amma ita a 'yar ƙasar Sokoto ce, kuma a can ya ijiye ta, shi yasa basu wani san juna ba. Amina tunda ta haifi Junaid bata ƙara haihuwa ba, sai bayan shekaru 10 Allah ya bata ciki. Momin su Aziz ko ta haifi Aziz, wanda shekara 3 ya ba wa Abdul. A lokacin kuma ya Abdulkarim ma ya yi auren da ya kasance ba zata, domin aure ne da aka yi komi da komi cikin ƙanƙanin lokaci. Ya auri Antizi. Daga ranar ko ya ce wa iyayenmu zai ɗauke ni, zan dawo gidansa da zama. Haka kuwa aka yi, basu hana ba. A lokacin ina secondary school. A watan da aka yi auren, a watan Allah ya yi wa iyayenmu rasuwa baki ɗayansu. Dama ba yawan dangi ne da mu ba. Ya Abdulkarim mutum ne mai jin ƙai da tausayi da gaskiya. Antazi kuwa wata ɗaya da aurenta ta fara laulayin ciki, wanda san ba ta son tashi duk wani abu na ƙamshin girki. To dan lokacin mafi akasarin lokuta ni ke yi mana girki. Antazi mace ce mai haƙuri da sanyin hankali. A haka ta yi ta rainon cikinta har ya cika watannin haihuwarsa. Wata rana da yamma ya Idi ya zo a falon ya Abdulkarim ɗin suka zauna. Ni kuwa ina falon Antizi muna kallo. Sai take ce min in je in amshi kuɗi in siyo mata kifi, don lokacin cikin ya kai haihuwa yau ko gobe. Amma ba ta iya cin komai sai kifi. Da sauri na miƙe na nufi ƙofar falon ya Abdulkarim ɗin. Har na sa ƙafa zan shiga, sai kuma na tsaya saboda jiyo muryar ya Idi da abin da yake faɗa. "Abdulkarim, ka ba mu goyon baya akan wannan ƙudurin namu, domin shi ne kaɗai kwanciyar hankalinka. Saboda shi kansa ubangidan naka ya ce mana takardun suna hannunka, ya baka ka dawo da su a soke aikin, don haka ka bani su tun muna shaida juna." Shi ko ya Abdulkarim sai na ji yana magana cikin sanyi ya ce, "Amma ai cewa ya kawai a tsaida aikin ne, ba wai in baku takardun ba. Ya za a yi in baku abin da ba nawa ba kuma ba naku ba, in ci amanar sa kenan?" Gyara tsayuwa ta ne a bakin ƙofar jin ya Idi na cewa, "Wallahi ina gargaɗin ka, Abdulkarim, domin shakka babu zan iya yin komai a kanka ba tare da duba alaƙar mu ba, muddin zaka hana ni cika burina." Da sauri na ja da baya jin ya Abdulkarim na cewa, "Ka san zaka aikata, kuma na san duk abin da zaka yi ba zai wuce ka kashe ni ba. To wallahi ko da kashe ni zaka yi, ba zan ba da su ba." Hakan da ya ce ya fusata ya Idi, sai ji na ya ce, "Za ko ka gani ganin idonka." Sai na yi saurin barin wurin saboda jin yana fitowa. Sai da ya tafi na shiga na sami ya Abdulkarim ya yi shiru. Cikin sanyi na ce masa me ya faru. Bai ɓoye min komai ba, kana ya ƙara da cewa, "Na san son zuciya da rashin tsoron Allah irin na ya Idi, wallahi zai iya yi min komai fa Kabiru. Na ji tsoro sosai. Don haka zan baka takardun nan ka ijiye min su, don kada in ya turo su sani in ba su." Cikin yarda da ni ya min wannan bayani, kana ya bani takardun. Sannan na gaya mishi aiken da aka yi min, ya bani kuɗi na je na saya mata. Muka dawo muka zauna a falon muna ta hira, tana cin kifinta. Sai da ta gama sannan na tattara wurin. Ya Abdulkarim na dariya wai ta maida ni Kande. Ita kuwa sai ta zuba mishi ido tare da cewa, "Shekaran jiya da zaka tafi Gyamba na so in bi ka muje, amma na san hanyar, gashi kuma yadda nake. Sai nake ji dama na gaya mun je na yi musu kallon ƙarshe." Da sauri ya ce mata, "Zainab, kallon ƙarshe kuma?" Sai ta yi murmushi tare da sunkuyar da kai, mu kuwa duk ido muka zuba mata. Cikin sanyi ta ce, "Musamman ne na so in ganta ta ganni, amma ba komai, Allah ya sada mu a Darussalam." Wannan kalma ta girgiza ya Abdulkarim, dan a take na ga yana zub da hawaye. Ita kuwa da sauri ta yunkura za ta tashi, sai kuma ta koma ta zauna tare da riƙe cikinta. Wash abban Janna yau kam da alamun Janna za ta fito duniya. Jin haka kuma ya sa murmushi, domin haka take, tana da raha. Shi yasa tun kafin ta haihu take cewa in dai ya mace ta haifa, Jannat za a saka mata, in kuwa namiji ne, Jalaluddin. Haka yasa take kiran ya Abdulkarim da abban Jannat. Tana yawan ce min idan mace ta haifa dai to matar Rayyan ce, wai saboda tana son yaron. Ni kuwa a lokacin ban ma san waye Rayyan din ba. Shi ko ya Abdulkarim murmushi yayi tare da cewa, "Wai da gaske ne, Zainab?" Kai ta jinjina masa tana matsar.
Kanta tana zufa da tsatsafo mata ta ce, "Allah kuwa da gaske ne." Da sauri na ce, "Ba za ki jira in zama likita ba in karɓi haihuwar da kaina?" Don a lokacin da ni da ya Abdulkarim duk burinmu in karanci likita. Ita kuwa Zainab da sauri ta kamo hannun ya Abdulkarim. Ganin haka ya sa muka tafi asibitin Dr. Lukman, duk da Dr. Saji abokinsa ne, to amma lokacin baya ƙasar. Muna zuwa ko aka amshe ta, ana dubawa ma aka ce ai yanzu za ta haihu. Mu ko sabbin shiga dama ba mu zo da kayan haihuwa ba. Hakan ya sa ne maza na ce zan koma gida in ɗauko. Ina fita kuwa tana haihuwa. Dr. Lukman ko da kansa ya amshi haihuwar, saboda a lokacin babu yawan likitoci mata. Cikin ƙanƙanin lokaci na dawo. Ina dawowa na samu ya Abdulkarim a kiɗime yana bin Dr. Lukman yana masa, "Dr. Lukman, ka taimaka a san abin yi, jini fa ya balle mata." Shi kuwa Dr. Lukman waya yake yi, haka yasa sai hannu yake juya mashi alamun yana zuwa. Ni kuwa sauri ne na shiga cikin ɗakin da na ga sun fito. A kwance na same ta da alamun har an gyara bebi. Da sauri ta ya fito ni da hannu. Ina isa ta sa hannunta ta ɗauko jaririyar daga kwance. Cikin jan numfashi ta ce, "Kabiru, ga Jannat ta samu, amma za ta rayu marainiya, babu uwa, kuma uban ma babu tabbas, domin na ji abin da Dr. Lukman yake faɗa wa ya Idi a waya kafin ya fita. A zatonsa ba na jin Turanci, tunda na ni ba Fullatanar Gyambu ce. Jini nake zubarwa, amma cewa ta yake yi ba zai min allurar tsaye da jinin ba, ba zai kuma gaya wa abban Jannat ba sai ya ga na kusan mutuwa. Ya ce kuma yanzu zai yi ƙoƙarin tura musu abban Jannat ya tafi gida, su je can su same shi, wai in har bai ba su takardun ba su kashe su kamar yadda suka sa aka kashe Alhaji Bashir mai gaskiya daren jiya." Cikin tashin hankali na ce, "Ya Idi kuma? To shi yana ina?" Cikin jan numfashi ta ce min, "Shi ma yana cikin asibitin nan, ya kawo Anta Amina, ita ma haihuwa za ta yi, kuma na ji suna cewa ta rasu, abinda ta haifa ma babu rai. Kabiru, na san ni kan ba zan rayu ba, kuma ina ji a jikina za su kashe abban Jannat. Dan Allah ka zame mata garkuwa, bango, abin jingina, ka ji kanta, ka bata dukkan kulawa da kyakkyawar tarbiyya. In ta girma ka yi mata zaɓi da miji na gari mumuni mai jin tausayin maraicinta. Dan Allah Kabiru, kada ka bari rayuwarta ta tagayyara ko ta wulaƙanta. Ina tsoron kada makautan mahaifinta su dawo kanta. Dan girman Allah Kabiru, ka yi min alƙawarin kare min ita daga dukkan abin cutarwa. Ka gaya masa ina son ta, mahaifinta na son ta tun kafin zuwan ta duniya. Ita kuma ta so mu bayan barin mu duniya, ta yi mana addu'a, ta zame mana alwaladu saliha." Hankali na bai tashi ba sai lokacin da na amshi yarinyar daga hannunta, domin da ka gani ka ga diyarta ce. Sai kuma ɗan ƙaramin yatsar ta na hannun hagu da farcen sai ke kamar a tsage kuma kala biyu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira, wato abokiyar nishaɗinku, wanda ta saba kawo muku sirrika iri daban-daban na gyaran aure. Yau ma na zo muku da wata takadiriyar mallaka ne, mai taken mallakar gado. Mallaka ce da za ki mallake mijinki a kan gadonki. Ina matan da suke cewa ba su da ɗanɗano da kuma ni'ima irin ta kowace ‘ya mace. Ina matan da suke cewa mazajensu ba sa jin daɗinsu, haka zalika ba sa gamsuwa da su ta ɓangaren mu'amalar aure. Ina matan da suke mamaki idan har aka ce musu namiji yana yi wa mace sumbatu a lokacin da yake saduwa da ita. Na san da yawa mata suna mamaki idan aka ce namiji yana yi wa mace sumbatu har ma ya dinga zindima mata ihu a lokacin da yake saduwa da ita. To uwar gida, idan har kina so ki tabbatar da cewa haka ne, to ki yi amfani da wannan mallaka mai suna mallakar gado. Sirrika ne guda biyu da mace za ta yi amfani da su a lokaci guda. Akwai matsi, sannan kuma akwai turare a cikin shi wannan mallakar gadon. Shi wannan turaren mallakar gadon za ki fesa shi ne a kan gadon da kika tabbatar da cewa za ku yi kwanciyar aure da ke da mai gidanki a kan shi. Bayan kin fesa turaren a kan zanin gadon da kuma filon da za ku kwanta, sai ki ɗauki wannan matsin shi kuma ki yi matsi da shi. In dai har kin yi amfani da wannan sirrika guda biyu, in dai ta ɓangaren kwanciyar aure ne, babu wata ‘ya mace da ta isa ta fiki a wajen mai gidanki. Amfanin shi wannan turaren yana ƙara wa namiji soyayyarki, sannan kuma ya dinga jin a koda yaushe yana son kusantarki. Amfanin wannan matsin kuma zai sa namiji ya dinga jin daɗinki, irin jin daɗin da bai taɓa ji a tattare da ke ba. Domin babu abin da yake sa namiji ya dinga wulaƙanta ki, ya dinga nuna miki tsana ƙarara, sannan kuma matan waje su dinga ɗauke wa mijinki hankali. Kamar namiji ya kwanta da ke, ya ji ki salam babu wani text. Ta yaya zai gamsu da ke alhalin baki da ni'ima ko daɗin da za ki iya gamsar da mijinki?
Ba sai ta hanyar boka ko malam ko kuma asiri ake iya mallakar namiji ba. A kan gadonki ma za ki iya mallake mijinki cikin ruwan sanyi. Ga masu buƙatar wannan takadiriyar mallakar, za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata 081 42 80 0199, wato 08142800199. Sannan ita wannan mallakar gadon ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Sannan kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa a faɗin duniya, kama daga America, Saudiya, France, Germany, kai da ko ina ma a faɗin duniya muna kai magungunanmu. Don Allah idan har kin san ba siya zaki ba, kada ki kira wannan number. Sannan kuma ga masu bibiyar mu ta WhatsApp, don Allah da zarar kin min magana ta WhatsApp, kai tsaye ki gaya min abin da kike buƙata ba tare da wani dogon bayani ba. Sannan kuma wannan number ba ta tura littafi ba ne. Idan har littattafai na kike buƙata, ki je YouTube channel ɗina mai suna Abokiyar Nishaɗi TV ko kuma Mira Hausa Novels. A can ne za ki samu littattafai na. Na gode.
Hankalina bai tashi ba sai lokacin da na amshi yarinyar daga hannunta, domin da ka gani ka ga ɗiyarta ce. Sai kuma ɗan ƙaramin yatsar ta na hannun hagu da farcen sai ke kamar a tsage kuma kala biyu, wanda irin farcen yatsar ya Abdulkarim ne sak da sak. Sai kuma na sunkuyo zan kalli fuskar Antizi, na yi masifar gigi cewa lokacin da na ga idanuwan tana kafewa suna yin sama, numfashinta na yin ƙasa. Cikin tsananin tashin hankali na kwantar da yarinyar tare da tallabo kanta ina cewa la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Na yi kamar shahadar ne saboda firgicin ganin kamar ranta na barin jikinta ne. Ita kuwa cikin sassanyar murya ta amshi kalmar shahadar tana nanatawa. Kira na ta fara aunawa ya Abdulkarim lokacin da ta kai ƙarshen kalmar shahada na ukun da kuma fitar ranta. Ya salam, na ga tashin hankali a wannan ranar, domin a kiɗima na fito, sai dai ina fita motar ya Abdulkarim na barin wurin. Ban san me Dr. Lukman ya gaya mishi bai sa shi komawa gida. Babur na hau a guje na ba bayansa, sai dai ya riga ni shiga gidan. Cikin kiɗima na ba bayansa bayan na sallama mai babur ɗin. To sai dai bai tafi ba, ganin yadda nake kuka sai ya tsaya yana kallo na. Ko da na shiga sai ya biyo ni saboda bani canji na. Ni kuwa da sauri na nufi falon jin wani irin masifaffen ihu mai haɗe da salatin da ya Abdulkarim yake yi. Ina isa bakin ƙofar na hango ya Idi ne riƙe da wuƙa yana ta caccakawa cikin yaya Abdulkarim. Alhaji Abdu ta baba na gefensa yana sheƙa dariya. Ihu na sa da azabar ƙarfi zan shiga ciki. Cikin zafin nama mai babur ɗin nan ya finciko ni tare da fara jawo ni waje. Su kuwa cikin ina ga ihun da salatin da ya Abdulkarim yake yi ne ya hana su jiyo nawa ihu. Shi kuwa mai babur nan da yake babba ne, da ƙarfi ya ja ni ya hau kashin sani. Bayan layin mu ya tsaya jikin wani kango yana cewa, "Kada ka je, za su kashe ka, dan Allah kada ka shiga, za su kashe ka yadda suka kashe na cikin." Ni dai daga nan ban kuma sanin ina nake ba, na suma. Lokacin da na farka koya Idi na samu a kaina. Ashe shi mai babur ɗin da ya ga na suma, asibitin da ya ɗauko ni ya maida ni, yayi komai aka bani gado, sai ya gudu saboda yana tsoro. To da Dr. Lukman ya gani ne sai ya sanar wa ya Idi. Ashe kwana na 3 ban dawo hayyaci na ba sai ranar. Ina farka sai na bushe kawai ina kallon ya Idi, saboda yadda ya rungume ni yana wani irin masifaffen kuka mai tada hankali yana ce min, "Wayyo Kabiru, mun rasa Abdulkarim saboda rasuwar matarsa Zainab da yar da ta haifa. Shi ma zuciyarsa ta buga ya rasu. Sannan Amina ma ta rasu. Sai wurin haihuwa sai marainiyar yarta da ta bar mana. Kabir, ina tsoron rasa ka. In ka rasu bani da kowa nawa a duniya." Tsoro mai tsanani ne da mamakin makircin ya Idi ya rufe ni ya hana ni ko da motsi, wanda da haka ya yaudari mutane, haka yasa ko jami'an tsaro ma basu shiga maganar ba. A ranar aka sallame ni, dole gidansa muka koma, inda muna zuwa na samu ya ɗauko mamansa Abdul daga Sokoto ta dawo da zama nan gidansa, ya kuma damƙa mata Jannat a hannunta da cewar ‘yar Amina da ta haifa ne. Tsoro da fargaba ne yasa dole na kasa yin komai. Gashi ba ni da wani hujja bare shaida ga yarinta, sai dai na san tabbas ɗansa Anta Amina ta haifa ya rasu. Ɗansu ba namiji ne ba, kamar yadda Anti Zai ta gaya min. Sannan na gane Jannat, duk kuma wanda ya zo sai a yi ta mamaki ana cewa wannan kam kamar 'yar Zainab. To wannan abin ne ya sa ni yin shiru, domin na san ba ni da ƙarfin da zan yi Fito na fito da shi. Haka yasa na shiga jikinsa na zauna a gidan ina kula da komai na Jannat da renanta. Junaid ko yana son ta sosai, sai dai tana girma daga shekarunta 14 abin ya fara sauyawa, sai ya fara sha'awar ta. Ni ko a lokacin na yi aure, babu yadda ban yi ba ya Idi ya bani ita, amma sai ya ƙi. Fir dole na haƙura, amma babu ran da gari zai waye ban je ba. Sai daga baya na fahimci ita kanta Jannat ya fara sha'awar kashe ta, saboda ya ga sa hannunta irin na mahaifinta ne sak. To sai yake renanta don ta cika shekara 22 ta sa mishi hannu a dukkan takardun kadarorin mahaifinta a matsayin ya mallaka masa su kafin ma ya rasu. Shi yasa ya raine ta kuma yake da ƙudurin kashe ta. Wannan dalilin ne yasa na fara shirin neman inda zan ɓoye ta. Kwatsam ranar a wurin taron mu sai na ga Rayyan, kamanninsa ya sa an tuno da Alhaji Bashir mai gaskiya, ashe ma mahaifinsa ne. Ina kallon sa a lokacin tamkar wanda aka haifa dan ɗaukar fansa ne. Daga nan na yi ta bibiyar rayuwarsa, na kuma gane shi asalin ɗan Alhaji Bashir mai gaskiya ne, sai dai ba ni da hujja. Da na ga Baba Mauɗe kuwa na so in gane da tafiyarsa, to amma bai ba da dama ba. Wannan mai babur ɗin kuwa yanzu haka yana cikin tawagar Yaya Idi, shi ne Ali ba Alhaji Ali Baba. Muna tsara komai tare. Da haka ne muka samu cikakkun hujjojin da Yaya Idi ya rinka kafa mana dukkan abin da ya yi, yayin da kuma muke naɗar hakan a bidiyon komai. Sannan Alhaji Ali Baba babban alƙali ne da ake ji da shi. Kama kuma ga Alhaji Bala Tambari, shi ma duk tawagar mu ɗaya. Zuwa yanzu duk muna da cikakken hujjoji na musamman. Da sauri duk falon suka jiyo kan Janna da ta saki wani irin maraitaccen kuka mai cike da maraici da tuna rashin iyaye. Faɗawa jikin Rayyan ta yi tare da kifa kanta bisa cinyarsa. Wani irin masifaffen kuka mai tafiya da numfarfashi ta sake cikin shekar raunataccen kukan take cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wayyo Allah na. Na yi asarar rayuwata tsawon shekaru, ban amfani iyayena da komai ba, kuma wai ina raye ban yi musu amfani ba ko kaɗan, ban zame musu mai tuna su da addu'a ba. Wayyo na, zuciyata za ta fashe." Ya salam, shi ma kan Rayyan fashewa ya da kuka mai sauti, ya jawo ta jikinsa ya rungume ta da ƙarfi. Barista Kabar ma kukan ya sake kamar zai shiɗe. Baba Mauɗe ma kifa kansa ya bisa sabon Alhaji Bala Tambari da ke gefensa, ya saki kuka mai rauni. Anti Dijar kuwa ita ma runguma yaran da ta yi tare da sakin kuka. Abba kuwa shi ma kukan yake yi yana ɗan bubbuga kafaɗar Barista Kabir alamun yayi haƙuri. Riyam, Nasira, Ramadan, Mami da Mami kuwa tausayin Jannat ne ya saka su kuka mai ciwo. Shi kuwa Rayyan cikin kuka ya ce, "No, no, a'a Janna, baki yi asarar rayuwa ba, kuma su ma ba su yi asarar haihuwarki ba. Tsinanne kuma la'ananne Alhaji Idi Sale Dakata shine ya asarar rayuwar duniya da ta kiyama. Da ya tauye miki maraicin ki ya bar azzalumi kansa yana cutar min da ke. Baki da laifi domin a baibai ya barki kika rayu." Cikin kuka mai tafiya da numfarfashi ta ƙara rungume shi tare da cewa, "Nan ka ji fa, mama na ta ba da yaƙini akan zan rayu, har tana cewa a ce min suna sona tun kafin zuwa na duniya. Sannan tana ba da wasiyar a sanar min in so su bayan barin su duniya, in rinka tuna su da addu'a. Amma aka hana ni wannan damar. Nan da me na amfane su? Me ribar haihuwata da suka yi in banda cikin watannin nan da ka nusar da ni da yi musu addu'a a cikin dukkan sallolina?" Ya salam, kusan gaba ɗaya falon ɗifkewa da kuka suka yi. Shi kuwa Rayyan kukan yake har yana jin kamar kanshi zai buga. Cikin tsananin tashin hankali ya tallabo kanta ganin yadda take kuka, tun idanuwanta sun kumbura sun yi jajir. Hancinta ya yi ja, numfashinta sai korar juna yake yi. Hakan ne ya sa ya jawo ta jikinsa ya rungume ta da samun daidaiton numfashinta. Cikin tsananin tashin hankali Baba Mauɗe ya fara maimaita, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Hakan ya sa su ma kan suka fara maimaita hakan, wanda a take Allah ya fara sauko masa da sassauci cikin zukatansu, sai kuma duk suka fara sauke ajiyar zuciya, amma banda Jannat da har yanzu maimaita "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un" take yi, tana kuma mai ci gaba da kuka. Cikin sauke ajiyar zuciya Barista Kabir ya ce, "Ki gafarce ni Jannat, ki daina kuka, na iya iyawata don ganin komai ya tafi daidai." Shi kuwa Rayyan cikin sanyi ya ce, "Barista, ba sa ta yi kuka, idan ba ta yi kuka ba a yau sai yaushe za ta yi kuka? Ina ma a ce labarin ki ya zo kamar namu Janna, a ce iyayenki na raye, amma kash, haka bata kasance ba. Ki yi kuka rashin su da kuma ɓoye miki da aka yi, amma kada ki yi kukan maraici. Na yi miki alƙawari zan cike miki dukkan gurbin su, zan sama miki farin ciki. Mami na za ta zama madadin maminki, Baba Mauɗe zai zama madadin babanki. Ki sa a ranki Zaitun da Riyam Nasiru su ne ƙannenki, ga Hafiz da Hafiza, ga Abba Kabir ɗinki." Shiru Abba da Barista Kabir suka yi suna mai kallon su da sauraron kalamansa. Baba Mauɗe kuwa da Mami kai suka jinjina mata alamun i haka ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Mata, to fa, ina maza masu kutaren hannu, ina mazan da suke da shi amma ba sa ba wa matansu. Wato masu hannun jarirai kenan. To uwar gida, buɗe kunnen ki ki ji. Ga wani magani da muke kiransa ATM. Shi dai wannan magani mai suna ATM, mahaɗinsa shi ne cingom. To fa, kun ji wata sabuwa kuma. Shi dai wannan magani idan har kika yi amfani da shi wanda mahaɗinsa cingom ne, kika jefa a bakinki a lokacin da kike buƙatar tambayar maigidanki wani abin. In har maigidanki ya ji ƙamshin wannan maganin gami da cingom ɗin nan, to duk abin da kika tambaye shi jikinsa na rawa sai ya baki. Amma sai dai na ce ‘yar uwa ki ji tsoron Allah. Kada ki sake ki tambaye maigidanki idan har kin san ba shi da shi. Sannan kar ki tambaye shi a lokacin da kika san ba shi da halin yi miki duk abin da za ki tambaye shi. Kuma ko umarni kika ba shi, to tabbas sai ya bi. Don haka kada ki ba shi umarnin da kika san zai kauce wa ƙa'idar addinin Musulunci. Domin da zarar ya ji ƙamshin wannan maganin mai haɗe da cingom ɗin nan, tamkar raƙumi da akala haka zai dinga binki. Sannan kuma tamkar ATM haka za ki dinga tatsarsa. Sai dai sharaɗi, don Allah kada ki tambaye shi a lokacin da kika san ba shi da shi. Domin duk yanda zai yi sai ya nemo ya baki. Kuma daɗin daɗawa shi dai wannan maganin, idan har kika yi amfani da shi a ranar kuma mai gidanki ya zo ya kusance ki, tamkar wannan cingom ɗin. Haka mai gidanki zai ji daɗinki ya dinga rintuma miki sambatu. Don haka shi dai wannan sirrin aiki biyu yake yi. Na farko ga matan da mazajensu ba sa kyautata musu, wato masu hannun jarirai. Na biyu shi ne ga matan da mazajensu kwata-kwata ba sa jin daɗinsu, sannan ba sa nuna gamsuwarsu da su. Sannan kuma shi dai wannan maganin mai suna ATM ba a samunsa a kasuwa, a wajenmu kaɗai ake samunsa. Domin akwai masu yin magunguna na bogi suna ƙarya da cewar kayan wajen Abokiyar Nishaɗi ne, to ƙarya ne, kayana a wajena kaɗai ake samunsa. Sannan in dai kin yi odan maganinmu, muna iya aikawa kowane gari kuma kowace ƙasa a faɗin duniya. Kama daga kan Najeriya har zuwa ƙasashen waje, kamar su Nijar, US, kai har ma da Saudiya, kai ko'ina a faɗin duniya in dai ka yi odar maganina zan iya aika maka. Don haka ga masu buƙatar magungunanmu za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199. Don Allah idan kin san ba siya za ki ba, kada ki kira wannan number domin wannan layin na business ne kawai.